Nan na Sweety ne, nan na Ubangida. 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 Me aka fasa mutuwa ko kwamsaki? Nan na Sweety ne, nan na Ubangida. Nan na Sweety ne, nan na Ubangida. Nan na Sweety ne, nan na Ubangida. Nan na Sweety ne, nan na Ubangida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato Hajiya Ladidi Tubeless, hakikanin gaskiya wannan bidiyon da kika yi kwata-kwata bai kamace ki ba, musamman yadda kike ke popular ce, an san ki, kuma kina da kima da daraja a gurin mutanen da suke ganin ki da kima, musamman mu 'yan fim. Ba za ka taba ji an ce ga wani crisis ko wani abubuwa sun shafi Ladidi Tubeless ba. Ladidi Tubeless, wannan hanyar da kika ɗauko ta yin wannan bidiyon, ki kafa G Fresh, ki ɗauko ki ce nan na Ubangida ne, nan na waye ɗin nan, duk kwata-kwata tsarin bai kama da ke ba. Dan Allah dan Annabi Ladidi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin san abin da ya sa kuka ga muna ba ku haƙuri? Ku yanzu kamar iyaye ne a gurinmu, kuma muna zaman mutunci da ku, mun yi zaman rayuwa, mun san wani lokacin in duniya ta yi daɗi akan yin akan ɗan sauka daga shoulder. To an ɗan sauka daga shoulder nan, da Allah a yi haƙuri a dawo titi daidai. Saboda kun ga irin wannan abin da kuke yi, idan matuƙar a cikin society ko kuma a cikin wani ɗan categories na masana'anta za a ce ga wasu mutane manya suna yin abin da bai kamata ba, to gabaki ɗaya yaran ba za su yi tasiri ba, musamman mu matasa kenan. Dan Allah dan Annabi Tubeless, wannan bidiyoyin da kike yi haka, wallahi ana ta mana sharing. Da Allah dan Annabi ki haƙuri da shi, ya isa haka. Ki haƙuri, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin san me yasa nake gaya miki haka? Shi lokaci alƙali. Wannan kafar midiyar da kika gani, wallahi wata rana kina raye za ki zo a riƙa dawo miki da abin da kika yi, kuma lokacin ba kya so. Nan kin san mutanen yadda suke fama, ba wuya sun ce suna da matsalar ciwon kansa ko ciwon siga, suna fitowa a taimake su. To wata rana ko wani ne ya fito neman taimakon, sai an kafe an ce kaga fa irin abin da suke. Kin ga ko da ke Allah bai dora miki larura ba, su wanda suke neman taimakon, tunda dama aikin mutanen mu ne, kullum ba su da lafiya su shiga media su ce a taimake su. To irin wannan abubuwan kin ga za ki kashe musu kasuwa. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wannan bidiyon ba ma girman ki ba ne, ba ma tsarin ki ba ne kwata kwata. Kuma mu muna ganin kimar ki ne, shi yasa ma kika ga ba mu ma mun kafe ki ba ko mun faɗa miki wasu maganganu. Amma la idan wasu ne a cikin masana'antar suka yi haka, sai mun bi ta kansu, sai mun ragargaje su. Amma ke da shauran kima da daraja da komai, ana tare ana zaman mutunci. Wannan bidiyon dan Allah ki haƙura da shi. Ke yar fim ce, an riga an san fuskar ki a fim. Akwai abubuwan da idan ɗan fim yayi, dole yan uwansa yan fim ne za su shiga su ɗan tsawaitar masa. Kuma kada ki ce wai ban kira ki a waya ba, ko kuma ya kamata in zan gaya miki gaskiya ba ta nan ba. A'a, lokaci ne. Idan yanzu zaka gaya mutum gaskiya a bidiyo, ta inda ya hau, ta inda aka hau ta nan ake sauka. In mutum ya je abu a media, shiga media ka je kai masa ta nan, kar ka kira shi a waya, saboda in ka kira masa ma ba ji zai ba. Kin gane me nake nufi? Amma mu dai muna baki shawara, dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri, ki daina wannan bidiyon, wai nan na Ubangida ko nan na abin nan. Da Allah duba fa, duba abin da take yi ba.
Ya tabaraka bani jarumi kyakkyawa mai farar zuciya.
Dan Allah duba.
Ana son kowa wanda ke so.
To dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kin girmi din irin wannan abin, dan Allah.